Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je jami'in hukumar ICPC sun kai samame gidan tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da ke Abuja domin gudanar da bincike. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Jami'in hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ICPC sun gudanar da samame a gidan tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i da ke Aso Drive na Abuja. Wannan matakin ya biyo bayan kama El Rufa'i da hukumar ta yi jim kaɗan bayan ya bar ofishin EFCC da ke babban birnin tarayya Abuja. Jaridan Daily Trust ta rawaito yadda jami'an ICPC suka cafke El Rufa'i a harabar hedikwatar EFCC bayan ba da belin sa daren ranar Laraba 18 ga watan Fabrairu. Tsohon gwamnan ya girmama gayyatar da hukumar EFCC ta yi masa tun a ranar Litinin, inda ya shafe kwanaki kafin a ba da belinsa. A cikin wata sanarwa da hukumar ta ranar Laraba, shugaban yaɗa labarai na ICPC Mr. J. Oko Ode ya tabbatar da cewa tsohon gwamnan yana tsare a wajen su. Yayin da ICPC bata bayyana takamaiman dalilin kama El Rufa'i da binciken da ake yi a kansa ba, ta ce dai za ta sanar da jama'a halin da ake ciki nan gaba kaɗan. Sai dai a daren ranar Alhamis, mai magana da yawun El Rufa'i Muyiwa Adekeyi ya wallafa a shafinsa na S cewa jami'an ICPC sun gudanar da bincike a gidan tsohon gwamnan. Muyiwa Adekeyi ya ce hukumar ICPC ta gudanar da bincike a gidan Malam Nasir El Rufa'i. Oba Akpan, lauyan El Rufa'i, ya yi Allah wadai da matakin tare da bayyana cewa matakin ya saɓawa doka kuma keta alfarma ce ga hanyoyin shari'a da kuma harkokin ɗan adam. Kayode, wadda ya saba sharhi kan harkokin Najeriya da na ƙetare, ya tabbatar da wannan magana da ake yi a shafin X. Da ƙarfe 4:56 na yammacin ranar Alhamis, Mr. Ogundamisi ya ce an je an bincike gidan El Rufa'i kuma babu tabbacin an samu izinin yin haka. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.